Annabi wanda ya saɓawa kuma mataki na shari'a. Ko da kaga wani ya ce ba daidai ba ne, to ba daidai ba ne. Kuma irin abin da wasu na ga suna yi, zaka ga ɗura a shari'a, zagi ta uwa ta uba suke. A kira sarkin musulmi, zagi irin na 'yan tasha, a kira shugabawa ne, a kira shugabawa ne. A wannan kuma ai ba tarbiyar annabi ba ce. A daidai lokacin da kake ƙoƙarin nuna kai masoyin annabi ne, a gurin kuma ka saba karanta wa. Shi yasa na faɗa a lokacin da abin yake faruwa da ɗumi-ɗumin shi, na ce kisan da aka yi ba matsala ba ne, amma ƙona ta da suka yi kuskure. Saboda haka ku gane maganar ƙona ɗan adam, kowane irin laifi yayi, in aka ƙona shi an saba wa karantawa annabi, tunda annabi ya hana, ya ce kada a yi. To musulmi su daina sabawa annabi. Wannan al'adar ta wasu ce aka ɗauko mana, aka shigo da ita ina nan cikinmu. A Legas ne da wasu gurare a da, in mutum ya saci biredi ko abin ₦100, saboda shi sai a babbaka shi. Ba haka suke yi ba? To daga nan mu ma sai aka ɗauko aka shigo mana da shi ina musulunci. Saboda haka a gane cewa ɗaukan mutum a babbaka shi, a ƙona shi, an hana. Yaƙin Uhudu da aka yi, mun san cewa an yi ma al'ummar musulmi illa ke da an kashe mutum 70 a cikinsu. Cikin mutum 70 ɗin da aka kashe akwai ammin annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ne sai na Hamza. An masa mai musula, aka yanke masa gaɓoɓi, hannaye da ƙafafu. A ranar ne manzon Allah ya kalli wasu daga cikin sahabbai da aka jima ciwo, da irin yanayin da suke ciki, da irin yanayin yadda ya ga ɗan uwan mahaifinsa, ya ce wallahi in ya samu dama sai ya rama irin abin da aka yi ko sama da abin da aka yi. Allah da ya tashi sai ya ce wa in uqibtum fa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum amma la huwa khairun. Annabi ya haƙuri. Shi yasa duk wanda ya karanta jihadi na musulunci, in musulmi za su fita, cikin annabin da annabi yake faɗa musu, ya faɗa musu banda kashe mata, banda ƙananan yara. A ciki zai ce banda tsofaffi, banda kaza, banda kaza. Sannan yana hana sahabbai wa gawa musula, a yanke mata hannuwa da ƙafafu. Annabi ya hana wannan. So yana da kyau mu gane cewa ko da muna son annabi da sunan kishin annabi, to mu dawo kuma shi annabin mai tsara a shari'arsa cewa ko abu ga yadda za a yi shi, ba kawai mutane su tashi in abu ya faru ba da sunan son manzon Allah kuma su yadda suka ga dama. Ku duba ababen da ya faru, da sunan son annabi suka fita sunan zanga-zanga, sai gashi sun bige da ɗiba kayan mutane. Sai ga mutum ya ci ko bokiti da wayoyin mutane, kuma ne shi masoyin wa? Masoyin ma'aiki. Ashe dama lokacin da aka fito zanga-zanga shagon wani yana ba shi haushi, kawai daga nan aka yi kabbara ya faɗa shagon wani. Na rantse da Allah, idan ka je ka ɗibo kayan wanda ba musulmi a irin wannan, wallahi kar ka ɗauka ka ci banza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka biya a lahira. Ku duba ai annabi da aka bashi amana a Makka, ba ko rasa aka yi ba. A lokacin da ake neman annabi a kashe shi, ya kira Sayyidi Ali ya ce ya kwanta a shimfiɗarsa. Da aka zo inda za a kashe ka Sayyidina Ali, za a kashe a madadin ana tsammanin annabi ne. Amma duk abin da annabi ya san cewa sun bashi a matsayin mai amana, sai da ya ayyana cewa wannan na wane ne, a bashi. Wannan bai yi la'akari da cewa suna neman shi za su yi ba, za su kashe shi. To ina mutanen mu suka samu da zaran irin wannan munasabar ta faru su je su afka mu wanda babu ruwan shi, su je su kwashe dukiyoyin mutane? Ana suka samu wannan? Kuma ɗauka suke yi kamar sun ci ganima, sun ci banza, babu abin da zai faru a lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya je ɗibo kayan mutane a irin wannan yanayin ya ci, wallahi sai ya biya a lahira. In ma za ka san wannan, ka san wannan. To shine malam sai yake cewa.